Na Ali ba fasawa tuga. Gudu rawa kare tashi noman tsuntsu. Da kai ne kai da kai ne sabo. Talukon saba da kai yana ran wani. Tuga garin mazajen zaki. Can yi Ubangida gama da baranai.
Yawwa.
To Autan Mamman, da mu ƙara koma kan shi, ba zan ma faɗi sunan ba dai, na san za ku ga kowaye da nake nufi da shi babban mai gidan Autan Mamman. Zan so Saraki, wasu suna cewa wai kai ne mai gidan Autan, wasu kuma suna cewa ba kai ne mai gidan Autan Mamman ba. Zan so da farko dai so ka gabatar da kanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Har ni ne Saraki Soja dai kullum wanda aka sani, sarkin yaƙin Alukwara. So ai ina ganin wannan tambaya ya kamata ka mai da shi kan Autan Mamman ne, tunda an ce waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi. So Auta shi zai fi baka amsan wannan magana.
amsa Haka ne.
Ko ba haka ba?
To masu kallo, bara mu ƙara komawa kan Autan Mamman. Na san yau dai ƙarshen tika-tiki tik. Na san wanda suke cewa ma menene menene menene, to za ku ji menene gaskiya daga bakin Autan Mamman. Autan Mamman, na san mutane suna ta cewa wai waye mai gidanka, ana ta cewa wai duk abin da sai abin da Saraki ya faɗa maka. Idan yau kai gabas, idan Saraki ya ce dawo yamma, za ka dawo yamma. Idan kai yamma, in Saraki ya ce dawo gabas, za ka dawo gabas. Kuma a harkar nan ta dambe kowa ya san ka da dambe. Kusan za mu iya cewa a harkar dambe dai yanzu kudu da arewa da gurmaɗa, in aka ce Autan Mamman babu wanda bai san wannan hannun ba. Zan so ka haska masu kallo wannan hannun, na san kowa ya san wannan hannun.
AK-49.
To Autan Mamman, wai da gaske ne Saraki Soja mai gidanka ne?
A kai, yau tantama ma kake yi kenan. Yau ai ba ma ya ka ce wai Saraki ba Saraki, kowa ya sani, duniya ba ta sani ba Saraki mai gidan Autan Mamman. Sannan kuma in dai game da yaƙin hannu ne, ko ina an san da Autan Mamman na Saraki Soja ne. Sannan kuma kai ba ka gani ne Adam, ai ko ga yaƙin nan ba in dai aka taka sai ka ga hankacif ɗin nan na Basarake, alƙawari ne.
Haka ne. Autan Mamman, ya aka yi kuka haɗu da Saraki Soja?
Yau kuma ai shi so ka rabu da so, shi so a jini yake, a zuciya yake. Baka san inda zaka haɗu da masoyanka ba, baka san inda zaka rabu da shi ba, ko ba haka ba? Yau ba zan ce maka ga yanda muka haɗu da Basarake ba, ga yanda shi gamuwan jini ne kawai in Allah ya riga ya haɗa, dole ne sai an je sai an haɗu, ko ba haka ba? Shekaru da shekaru da dama, shekara da dama, shekaru shekaru da dama, ba wai tun yanzu ba muke tare da Basarake.
Saraki, misali zan iya cewa Autan Mamman akwai masu ra'ayinka a harkar dambe da yawa, ɓangaren kudu, musamman dai ɓangaren Jamus. Amma sai aka ga taku tafi zuwa ɗaya da shi Saraki.
Ito, saboda abubuwan da yake yin ne ko a harkar dambe na, wasu da dama ba sa yi mun shi, ko ba haka ba? Ka san harkar dambe in Allah ya tsaya maka, ka samu wanda ya tsaya maka, to babu wanda za ka riƙe fiye da shi. To a game da harkar dambe na da nake yi, Allah ya ɗaukaka ni. Ni ba kowa ba ne a harkar dambe. Ni ban ɗaukaka kaina ni wani ne. Amma kuma Allah ya ɗaukaka ni a harkar dambe, ya sa ni cikin manyan 'yan dambe. Yaron ɗan dambe ne ni, amma kuma Allah ya ɗaukaka ni, ya sa ni cikin manyan 'yan dambe. Wanda duk za a faɗi manyan 'yan dambe sai an sa ni. To kuma Allah ya mun tsaye, Basarake ya mun tsaye. To dan me ba zan yabe shi ba? Dan me duk inda na je ba zan yabe shi ba? Babu. Sannan da can can daure akwai wasu wani wanda na ji ya fito yana cewa wai shi ne waye Autan Mamman, shi ne ya ɗauko Autan Mamman tun yana mai ya sai ma Autan Mamman lagwani, ya sai ma Autan Mamman kara, shi ne farkon zuwan Autan Mamman Katsina, meye kaza kaza. Duk na ji wannan. To ina no sleep ba haka ba ne.
Ni harkar dambe na, ko na shiga harkar dambe na da kayan dambe na na shiga. Nan kuma ko duk wanda ya gani dambe na, da dambe na ya gani.
Misali Autan Mamman, kafin mu ƙara dawowa gare ka mu ji irin ɓarnar da kai a dambe, akwai Sarki Garkuwan Cindo. Za mu zo irin ɓarnar da kai masa wanda har yanzu gurmaɗa suna wato takaicin wannan tashin hankali da ka sa su. Kafin mu dawo ga wannan batu, za mu koma kan Saraki Soja. Saraki Soja, mun je kan Autan Mamman, mun da kanka. Saraki Soja, wasu suna cewa wai ba kai ne farkon, wato ba kai ne babban mai gidan Autan Mamman ba. Yanzu gashi Autan Mamman ya faɗa ya ce kai ne mai gidansa tun da, wato kun yi daɗewar da ba a batu, wato ba a misalta ta a harka ta ra'ayin dambe. Saraki, ya aka kuka haɗu da Autan Mamman?
Eh to, kamar yadda ya gaya maka, shi so gamon jini ne, ko ba haka ba? Yauwa, Allah ne dai ya haɗa ni da Auta. Gaskiya babu wani zan ce kaman ko wani shamaki ko kuma wani da sanadiyan shi na haɗu da Auta. Yauwa, kamar yadda ya gaya maka, duk wanda ya gan shi ya gan shi da harkan damben shi ne. Haka ni ma na gan shi, Allah kuma ya sa mun san shi, har na buƙace shi kuma na jawo shi kusa da ni. Da dai iya biyayya, gaskiya Auta yana mun biyayya. Da jama'a suke ce duk inda na tanƙwara Auta sai ba haka ba ne. Biyayya shi ke sa mutum ya yi ma komi ko kuma ka yi mishi komai. Wanda ko bacci nake ko menene nake, in dai Auta ya kiran, sai dai in ban kusa da wayan ko kuma wani abu makamancin haka. Ko da ban da lokaci, zan ɗaga in ce zan kira ka lokaci kaza. So gaskiya har haɗo mu zuwa yanzu da kake hira da ni, Auta bai taɓa kira na akan wani harka nashi ko harkan dambe wanda na gaza ko kuma na gwada mishi ba zan iya ba. Ko ba haka ba? Ka san ba kullum ba ne ake kwana a gado. Ni kaina ina da mai gida, ina da iyayen gida. Allah ya ji kan Ali Ƙwara. Ko ba haka ba? Ina da iyayen gida da dama, amma Ali Ƙwara shi a babban mai gidana. Wanda ya gwada min harkar jeji, ya gwada min wasu harka na tambaya da wasu abubuwa iyaka gwargwado. Ka gani ma biyayya ne ya kai ni wannan wajen. Ba ni kaɗai ba ne yaron sa, muna da yawa. Amma biyayya Allah ya sa da biyayya da nake mishi ya sa na ɗaukaka a wajen shi har ya fifita ni game da shauran.
Saraki Soja, bara mu zo ga wani batu da yake ɗaukar hankalin masu kallon dambe. Autan Mamman dai kowa ya san ɗan dambe ne wanda yake a wannan a wagga zamani, in maka ta Sakkwatawa, a wagga zamani ba wani ba. To in aka ce Autan Mamman, dole ka ɗaga hannu a harkar dambe. Bara mu zo ga wani batu wanda shine na farko a ni dai, wanda kusan shine fi ɗaukar hankalin mutane, shine farkon damben Autan Mamman da Garkuwan Cindo. Saraki, an yi dambe tsakanin Garkuwan Cindo ranar farko wanda aka yi shi a nan garin Maraban Nyanya, aka ga ka je da baka so a yi damben. Daga baya sai aka ga ka zabura, ka ɗauki hula ka sa wa Autan Mamman, ka ce a je a taka damben. Masu kallo suna tambaya, me sirrin wannan hular?
To, sirrin wannan hular sai ni, ko ba haka ba? Ba kuma akan hula kaɗai ba ne. Kamar yadda na gaya ma, biyayya shi ya kai ni wannan wajen. Kowace irin hula take kai ni, in dai wannan abin ta kaɗo, rafanan sun taho, to sai dai abin da Allah ya yi, ko ba haka ba? Dan ni kaina da ka gani aljanu nake amfani da su. Yau barin gaya ma sirrin kaina. Ba ni kaɗai ba ne, duk lokacin da ka ga na yi abu, ni ma akwai wanda sukan taho jikina su taya ni yin wannan abin, ko ba haka ba? Kuma game da maganan da kake magana na magana Autan Mamman da Garkuwan Cindo, a'a, ni ban hana dambe ba. Ban manta akwai wani masoyin shi, wani soja ne, ni nake ganin soja ne kuma dan ina ganin ɗan harƙallansa da wasu uniform haka. Kuma zan iya ce na taɓa ganin su sau ɗaya a inda ya shafi ya kamata a ce wannan soja ne. Shi ne wanda Auta ya taka dai taka damben, ya kira Auta kar a yi damben. Ni kuma na ce babu yanda za a yi sai an yi wannan damben. Ka ji abin da ya daɗa Harzika ni har kuka ga na sa mishi wannan hulan. Shi wance ya ce ba za a yi damben ba saboda garkuwan da ya fi ƙarfin Autan Mamman. Ni kuma a wannan lokacin na riga na fito da ɗan marana, sai dai abin da Allah ya wannan damben yau ko da za a yi damben Auta ya zabura ƙasa ta karɓi abin shi, na tabbata ƙaddara ne, kuma ƙaddara musulmi ta kaci. Zan ɗauki kayana in koma da shi. Bare irin shirin da na yi, in Allah ya yarda a wannan lokacin Allah, in Allah ya yarda ba zai bani kunya ba, kuma Allah ya amshi addu'a na. Ban taɓa hana Auta dambe ba, gashi nan tare da ni, ban taɓa ce mishi kar yayi dambe babu. A kullun zai taka dambe zan ce je ka yi, Allah ya ba mu sa'a. Ina tare da confidence 100%, 100%. Ban taɓa ƙasa a gwiwa ba ma kan shi ba. Shi kan shi kamun shi na gaya mishi, Allah ya ji kan Yusuf ɗan Shago. Shi ma ban taɓa hana shi dambe in ce masa kar yayi ba, a'a je ka kai. Allah ya ba ma Shagon ɗan Tagaya lafiya. Shi ma haka yana duniya zai gani zai kuma ji.
Haka ne.
So ban taɓa ni na hana Auta dambe ba, ni nake so a yi damben.
Saraki, kafin mu ƙara zagayowa kanka ga wani batu shi ma wanda mutane suna ɗan kawo mana maganganu da tsegunguma akan wannan batu. Bara mu ƙara komawa kan shi Masheƙi. Wato Masheƙi Autan Mamman, na san harkar dambe kusan harka ce wanda take ta maza. Kuma sarkin dambe wanda ya riƙe sarauta har sau biyu shine Garkuwan Cindo. Akwai kisa biyu ko uku a kansa wanda yake har yanzu bai rama wannan kisa ba. Autan Mamman, menene sirrin ne wanda yake na wannan hannu naka?
Yau sirri na hannu kan ai albarkar uwata ce. Daga albarka kuma sai ɗaukakar da Ubangiji ya ba mu ya ɗora mu a kai.
Akwai tattaunawar da muka yi da shi Sarki Garkuwan Cindo wanda muka yi ta a garin Gombe, wanda ya ce ka yi masa kisa uku babu ko ɗaya, amman ka jira ranar da zai farmake ka. Ya ce wannan kisa ukun sai ya zo ya rama, ya maimaita, ya maimaita, ya zama shi yake bin ka bashi ba kai kake bin sa bashi ba. Ka saurari wannan batu nasa ko baka saurara ba?
Na gani mana, amma kuma ai shi an ruwa. Ni kan na riga na fice. Ai duk wanda ya gaba ya gaba, na baya sai labari. Ai ni a harkar dambe bana cewa ko zan buge wane ko zan linke wane ko zan yi meye kaza, bana alfahari fa, kai ka sani Alhaji. Ni sai dai kawai hili ta nuna, kawai gwanintar ka ta nuna. Yau dambe Allah na tuba akwai wanda bai faɗuwa. Ban ce bai iya buge ni ba, zai iya buge ni, zan iya buge shi. Amma kuma kafin ya ɗauko ta kam to sai ya ji jiki. Ba wai ba zai iya ɗauko fansar ba, zai iya ɗaukowa, amma kan kafin ya ɗauko sai ya ji jiki.
Autan Mamman, mutane suna cewa tun kana ƙarami ka fara dambe, da gaske ne ko kuma dai batun mutane?
Duka ai tun ban ma san zan iya riƙe ₦5 ta dambe ba nake cikin dambe. Allah ma ya sani.
To misali a lokacin da ka fara dambe Auta, na san ƙila ba haka kake ba yanzu da kuma lokacin da ka fara dambe. Idan muka zo batu na farko, na san a lokacin da ka fara dambe, za ka iya gaya mana da waye ka fara dambe?
Gaskiya ni kawai na fara dambe, kawai na tashi ina yaro na. A ƙasar Guramaɗa na fara dambe. Cikin Guramaɗa na fara dambe can cikin Sokoto. Tun daga Sokoto abin da ya kama Bodinga, ya kawo Banco, ya kawo Malisa, ya shiga Dodoro, ya fita ya koma Birnin Kebbi. Daga Birnin Kebbi har zuwa area su Kunnaran Kola, zuwa area su dai Habun Bahagon Dutsen Mari, Tarasa ina babu inda ban shiga ba ni a lokacin.
Kana yaro a lokacin ko kuma dai?
Eh, ina yaro a lokacin. Da a area na tashi.
Amman kayi zama ba gurmaɗe ko kuma dai kawai ka zauna a yankin ne?
Ina ni ban taɓa zama Gurma, ban taɓa buga ma Gurmaɗa dambe ba.
To kudu fa?
Ko kudu ban taɓa buga ma dambe.
Tun da ka taso a Jamus kake?
Tun da na taso ni Jamus kawai ta ra'ayi ta mun ra'ayi, kuma sanadiyya guda, sanadiyyar ɗan Shagon Babangida.
Haka ne. Wato kenan in na fahimce ka akwai wani halacci da gurmaɗa suka yi maka kenan a harkar dambe?
Ni a harkar dambe babu wani halacci da Gurmaɗa suka yi. Na dai tashi cikinsu, kuma a cikinsu na iya dambe. Ka san duk wanda bai tashi cikin Gurmaɗa ba, ba zai iya damben Gurmaɗa ba. Sai wanda ya san su, sai wanda ya tashi cikinsu zai san halinsu ko zai san dambensu. To ni cikinsu na tashi, ka ko ga dole in san halinsu.
Dole in san dambensu kuma in san irin nagunsu.
Autan Mamman, kusan za mu iya cewa a yanda ake dambe ka iya dambe sosai. Kusan za mu iya cewa a harkar dambe in aka kalli yanayin yadda kake dambe za ga kana daɗewa baka buga ba, amma in ka buga dai za mu ce sai a hankali. To akwai wani sirri na wannan harkar na yanda kake dambe, ko kuma dai kai haka kake dambe, ko kuma dai wani sirri ne akan haka?
Ai ba magana wani sirri, Ali. In ka duba, ai in ka dubi damben ɗan shago za ka duba ka gani. Ai za ka daɗe kana dambe da shi, ka ta bugun shi, kai ta bugun shi, zai ƙyale ka sai ka gama haukar ka ma guda ɗaya kawai a wuce wurin. To ni ma haka nake, zubin shi kawai na ɗauko. Ni tun da na taso ina yaro kawai ɗan shago ne ya burge ni a harkar dambe. Shi ta dalilin shi ma ni na shiga dambe kawai saboda damben da yake. An yi lokacin da in na taka dambe ina yaro, in na taka dambe za a ce ƙanin ɗan shago ne ni. Saboda yanayin damben da yake yi, yanayin damben da ke yi. Zan ƙyale mutum sai ya gama burgar shi kawai in mai guda a wuce gurin.
Kusan za mu iya cewa dambe abu ne wanda yake na wayo, kuma kana da wayan dambe. Lokacin da ka fara damben nan ka kwaikwayo ɗan shago, na san akwai wasu 'yan dambe da yawa. Me yasa ka fi ra'ayin ka kwaikwayo ɗan shago?
Saboda shi kaɗai ne ya fi burge ni. Saboda a harkar dambe ma shi kaɗai ne ni ya fi burge ni gaskiya. Ko a harkar damben ma gaskiya ni damben shi duk a lokacin dai gaskiya damben shi kawai ne take burge ni.
Kafin mu zo abu na ƙarshe a kan Autan Mamman, yanzu a harkar dambe akwai wanda kake da fushinsa?
Harkar dambe? Gaskiya babu.
Wanda a yanzu kana da jin cewa kana da fushinsa a harkar dambe.
Wai ko dan ya buge ni ban buge shi ba? Gaskiya babu. Babu shi.
To kafin mu zo maganan kanka, magana ta ƙarshe, bara mu ƙara koma kan Saraki Soja. Saraki, na ƙara dawo kanka. Akwai batu na game da Autan Mamman, wasu suna cewa wai irin juya Autan Mamman da kake ya yawa har kana hana shi zuwa wasu wurare irin su ajijjika da sauransu da sauransu. Akwai irin wannan tsegumi, ka taɓa karo da irin wannan tsegumi?
Gaskiya to an yi karo ba a yi karo ɗin ba. Don game da maganan ajon, ina jin ko last week ko a cikin wannan satin ne wani ya yi wannan tambayan haka, amma saboda yanayin respect da girmama ni da yake bai jefa mun question ɗin direct ba, sai mun indirect.
Direct ba.
Ban taɓa hana Auta zuwa ajo ba, kuma duk wanda ya ce Auta bai je ajonsa ba to ya duba ya gani meye dalilin hana zuwa ajo. Abubuwa zai iya kasancewa da dama kuma ko kuma wani dalili ɗaya. In dai har Auta kana yi mai, dole ya yi maka. Ban taɓa ce mishi kada ya tashi ya je wajen ajon wane ba. Ni nake ce Auta tashi ka je wajen ajon wane, saboda mu ma in namu ta taso a yi maka. Ko ba haka ba? Akwai wasu abubuwa, ka san ni supporter ne kuma ni bajamushi ne na ƙiri na jini, ko ba haka ba? Yauwa, kuma kamar yadda na taɓa gaya maka a Kano lokacin da muka haɗu da kai, ni na kowa ne, amma kuma a cikin gida dole ka samu wanda ya fi maka biyayya, jinin ka ya fi haɗuwa da shi. A harkan dambe dai wanda Allah bai sa zan taimaka mishi ba, amma babu wani ɗan dambe da na san shi ya san ni, ko ban gaya maka ba na yi tsakani da Allah, ko ban gaya maka ba na ba mu wanda yake jikinka ya taimaka maka ya baka kai abu kaza. So ina ganin ba wai Auta kaɗai nake taimakawa ba, amma sai dai shi ɗin ne nashi tafi yawa saboda biyayyen shi. Saboda ko kai ne yau Saraki Soja, ka yi min abu kaza in yi ma, ka yi min abu kaza in yi ma, ka yi min abu kaza in yi ma, wallahi ban taɓa iya kiran ka in ce ma Aliyu Muhammad, kamar misali kana da ka je Festival Delta, in ce ma ina da wani hidima a garin Abuja, ina so in ka gama festival ɗin nan ka biyo. Na tabbatar ko tantama ba za ka yi ba, za ka tashi ka zo, saboda ka san yanayin biyayyen da na ma da kuma abubuwan da in ka kira, sai dai in ban da shi ko ban da shi, ban taɓa iya ce ma ban da shi, saboda ina da na gefe na ni ma zan iya neman buƙata a wajen wa'innan kuma su ma su yi min saboda zaman yau da gobe.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Yauwa, ban taɓa hana Auta zuwa ajo ba.
Duk wanda kaga Auta bai je ajonsa ba, Allah ne bai yi zai je ajonsa ba. Auta na zuwa ajo. Ya ma je ajon Bakudi wanda in baka manta ba mun haɗu da kai garin Kaduna. Wanda ya je ajon Rabi Bahagon Ebola. Kaga Bakude ne. Inda shi Rabi bai taɓa masa ba ko kuma bai masa babu yanda za a yi ya tattaro musamman ya zo har mu je garin Kaduna ajon shi Rabi Bahagon Ebola. So duk wannan da kake ji jita-jita ne, saboda ka san shi idan aka ce ma mutum ne da bakin shi, ko ba haka ba, zai faɗi abin da ra'ayin shi yake so ko kuma abin da zuciyar shi ta yadda ta gaya mishi, ko ba haka ba.
Saraki, kafin mu zo kai ma batunka na ƙarshe, bara mu koma kan Autan Mamman shi ma kusa batunsa na kusa da na ƙarshe. Auta, ana ganin yanzu tunda shi Saraki ya soso min wani waje da na manta da batun, amma sai ya soso min wurin inda da mun yi ne wa 'yan kallo ƙaiƙayi, kuma 'yan kallo sun sha yiwo mana tambaya akan wannan batu, saboda in ba mu samu dama ba na tattauna da kai ba na hisa ba mu kawo maka wannan batu ba. Shine damban ka da Rabi. An ce kun daina damba da Rabi Bahagon Ebola, gaskiya ne?
Wannan gaskiya ne mana. Ai dama can ba dambe tsakanin mu da ni da Rabi. Kawai dai da yake dai ka san su mutane babu yanda aka iya da su. Wani na iya zuwa ya hure ma kunne akan dai dan dai ya ga ya ɓata abotarku. Dan Rabe tun Katsina, ba ma wai tun nan ba. Tun Katsina, tun kafin farkon zuwa na Kaduna, tun kafin in zo Kaduna. Duk inda muka haɗu tare muke zama, ko da yaushe muna wuri guda tare. Gidan wasa tare muke, in an tashi dambe muna tare, in an tashi zuwa irin gidan wasa haka da daddare dai muna tare muna fira. To zuwan da na yi Kaduna, to a lokacin dai sai mutane dai suka irin hura kunne haka, ka san mutane. To sai aka zo aka haɗa mu dambe da shi. Daga lokacin ne muka fara dambe. Sai mutuncin kuma ya ɗan ragu. To sai damben da muka zo muka yi na ƙarshe nan Abuja. To daga shi ne ba mu ƙara dambe ba, damben kuma sai ta sauya. Mutuncin sai ya dawo.
To yanzu in na fahimce ka, a wannan daina dambe da kuka yi, kai ka buƙaci ku daina dambe ko kuma shi ya buƙaci ku daina dambe?
A'a, ba magana wai ni na buƙaci mu daina dambe ko shi ya buƙaci mu daina dambe da shi. Kawai dai yanayin abun ne yanda ya gitta. Tunda shi ma ya san can da ba dambe tsakanin mu da shi. To kuma a yanayin wannan damben da aka zo aka yi, kaga sai ta zo ta gitta. Sai aka nuna to a daina damben tsakani, tunda dama ta riga can dama ba damben ake yi ba.
Dama ba yi. Haka ne.
Kawai dai yanayin mutane ne dai ba yanda aka iya da su.
Auta, abu na ƙarshe ko in ce na kusa da na ƙarshe wannan tambayar. Zan so ka gaya mana 'yan dambe wanda ka buge wanda su ba su taɓa buge ka ba. Amma kai ka bubbuge su, kai kuma su ba su taɓa buge ka ba.
Ai, Ali, in ka ce haka zan ta zayyano masu daga nan har wallahi ba su da adadi. Ni karan kaina ban san adadin su ba. Wallahi ba su.
Wanda ba su taɓa buge ka ba kuma kai ka taɓa buge su.
Na sha hawa Ali. Kai karan kanka ai kana gani babu adadi. Wallahi ni ban san adadin su ba. Allah ɗaya ya san adadin su.
A harkar wannan ta dambe, wanne kisa ne wanda za mu ce ka yi wa wani ɗan dambe wanda kai kana tuna wannan kisa kana ƙila kai in ka tuna sai ka dinga jin tausayi?
Wallahi babu kamar irin kisan nan ta Yahaya Tarasa.
Wanda kai masa a daidai?
Wallahi.
Kana tuna wannan kisa?
Ka gaskiya na kisa ina ɗan tausayawa. Saboda gaskiya kawai dai ta damben dai da yake dama dai kasan dai ba jiha ɗaya muke ba. Yau kuma tunda ba a can na ba a Tarasa na tashi ba, na tashi area kaga dole damben ta haɗa a Gwama. To ta Gwama ne ta haɗa shi ne aka yi wannan kuma sai ta kaya da shi.
Ya rama ko bai taɓa rama?
Ina haba ko hanya bai ɗauko ba balle ma ya rama.
To kai kuma akwai wani kisa wanda kai aka taɓa maka wanda kai kuma kake jin haushin ta zuwa yanzu?
A ni gaskiya babu. Gaskiya babu kisan da aka yi mun. Ni babu kisan da aka taɓa mun wanda wai ina jin haushin shi har gobe ko in na tuna shi in ji haushin shi, gaskiya babu.
Kafin mu zo ga abin da zaka kulle da shi, ka yi tunanin abin da zaka kulle da shi kafin mu ƙara dawowa kanka, wanda ƙila ban tambaye ka ba kuma kana da samun wannan dama kana son kai batu akan abun. Bara mu je kan Saraki Soja shi ma ya kulle. Saraki Soja, na da kanka abu na ƙarshe. Na san kana da wani batu wanda kake so ka faɗa wanda ni ban tambaye ka ba, amma samun wannan dama zaka faɗe shi, ko wani sirri na Autan Mamman Ko wani batu dai akan Autan Mamman wanda ni ban tambaye ka ba, kila na manta, kuma kai kana so kai wannan batu, menene?
To Aliyu Muhammad, babu wani batu. Illa iyaka in daɗa jan hankalin 'yan dambe da 'yan kallo, wanda yau duk wanda aka ce maka wannan mai gidanka ne, zai cire, zai ɗauki lokacin shi da na aljihun shi da ƙarfin shi ya je ya nema maka. Gaskiya ina ganin baka da wani mai gida ko kuma masoyi da ya wuce wannan, wanda zai baka yau ya baka gobe, ba wanda zai yi maka na rana ɗaya daidai ka sake ganin shi kuma. Wannan ba na ce kar ka daraja shi ba. Duk ɗan adam da ya gwada maka so, ka gwada masa soyayya, ko ba haka ba? Mu kuma 'yan kallo mu yi haƙuri da juna. Wannan abun wasa ne. Da kudu da gurmaɗa da Jamus dukkan mu ɗaya ne, tunda wasa ne na gargajiya, culture ne. Gaban mu, kaga gaban mu sai an shiga filin dambe, ko Auta zai gaya ma. Daga yadda aka shiga filin dambe nan gaban take. Daga yadda aka ta tashi gaba ta riga ta ƙare. Za a ci gaba da hulɗa, a zauna tare, a yi hira tare, a yi abubuwa tare. Ai ina da abokai Gurmaɗa, ina da abokai Jamawa, ai Kudawa, wanda kuma muna waya da su, muna mutunci da su, muna komi da komi da su, ko ba haka ba? Amma daga yadda aka shiga filin dambe, waje ɗaya muke kallo, a nan da mu yi ta yi har sai wanda Allah ya bashi sa'a. Ka san mace da ciki ne, ba a sanin abin da za ta haifa sai an tashi. Amma kuma bai son kai roƙon Allah da kai kana son Allah an samu addu'anka, kai ne in Allah da kake fata da wannan nasara, ko ba haka ba? To ni iyaka abin da zan ce, ba na cika baki kan Auta, wai in ce Auta yana da iyayen gida, ba wai bai da iyayen gida ba. Amma kuma wanda Allah ya fi haɗa jinin shi da Auta Saraki Soja ne. Ko Auta bai isa ya ce ma bai da iyayen gida ba, yana da iyayen gida, ko ba haka ba? Kuma ba zai ce ko kuma ba zan ce ba su taimaka mai ko kuma ba su masa ba, ko baka gane ba? Yauwa, sai dai kamar yadda ya gaya ma daga farko, kuma ni ma zan gaya ma, so gamon jini ne, ko ba haka ba? So yanda jama'a suke fassara wasu abubuwa, kamar yadda ya gaya ma kwanaki, wasu ni har a message, a voice ne an mun akan Auta, an yi menene duka. Na ɗauka an fito intanet an yi zagi, an yi me. Ka san wanda ka riga ka yi gaba da shi, ka yi gaba da shi, ko ba haka ba? Daɗa jan hankalin mutane da nake dan akwai dandali dandali wanda muke ciki na harkan dambe, wanda in ba sanadiyan dandalin nan ba, wani idan an ce ma ya zo kusa da kai ko ya ganka ko kuma inda kake, bai isa ya zo ba. Amma sanadiyan harkan dandali ta haɗa, shi yasa zaka ga ana wannan mutuncin. Ba kuma a ce dandali ta haɗa babu respect ba, a'a, ai ko a gidan giya akwai babba. Yau ko voice nake yi kake yi, daga yanda ka ji murya na ko na ji muryanka, kai ka riga ka san wannan tsarana ne, wannan ba tsarana ba ne, ko ba haka ba? To ina daɗa jan hankalin jama'a, dan Allah a daina yawan fitowa a intanet ka dinga fassara mutum ta wani waje, kana wasu maganganu wanda bai dace ba, wanda kai baka taɓa ji daga bakinsa ba, ko kuma baka taɓa ganin mutumin nan ka zauna tare da shi har ka san yaya yake ba, yaya halin shi yake, ko kuma ya wani abu. Amma sanadiyar so da kake yi ma wani, wanda maybe wannan ɗin nan da kake son shi hankalinsa bai zo kanka ba, yana kan wancan, ya kasance ka fito kana wa irin surutayya. Ina daɗa jan hankalinsu dan Allah da su rage. Ni ban taɓa zagin ɗan adam saboda ba ni na halicce shi ba. Ko kare yana da ranan shi, ko kare yana da ranan shi. Abinda kake ganin ya kasa ma, wata rana zai tsokale ma ido, ko ba haka ba? Ba ka kuma cin lokacin ka ka ci na wani.
Gaskiya ne. To masu kallo, bara shi ma Autan Mamman mu koma kansa a batu na ƙarshe. Autan Mamman, menene kake so ka faɗa wanda ƙila kana so ka faɗe shi isa duniya, kuma ni ban tambaye ka ba na manta? Wani batu ne yake ci ma tuwo a ƙwarya wanda kake so ka faɗa, daman kana so ka samu lokaci kai maganarsa domin 'yan kallo su san waye Autan Mamman, san ra'ayin Autan Mamman, batun da ake akan ka ƙila ya zama ya wanke akan yanda mutane suke ɗauka Autan Mamman.
A to duniya kan ma ai ta riga ta gama sanin Autan Mamman, sai dai labari yanzu. Ni ai fatan da nake yi dai, ina ma kowa fatan alheri. Kowa da kowa, da Gurmaɗa da kudu da arewa, kowa namu ne, kamar yadda dai basarake ya faɗi. Kowa namu ne, sai wanda ya ƙi kanshi. Muna ma kowa fatan alheri, kuma muna bin kowa da alheri da fatan nasara. Kuma Allah ya ba mu lafiya. Masoyan mu Arewatawa, Kai ba ma kowa da kowa, a taya mu da addu'a Allah Ubangiji ya ba mu lafiya. Gaba ɗaya dambe kwana biyu ta sha ruwa tunda ba a ganin mashaƙi yana shiga arewa, gaba ɗaya ta yi bacci. Amma a taya mu da addu'a, mashaƙi yana nan kan hanyar dawowa yaƙi.
To masu kallo, za mu iya cewa kusan ƙarshen wannan tattaunawa tamu kenan da shi Saraki Soja, mai gidan Autan Mamman, wanda suke cewa a'a ba shi ne Autan Mamman. Yanzu ga shi masu kallo an warware zare da abawa. Sannan shi ma Autan Mamman ɗin kun ji daga bakinsa yanda shi ya faɗi waye shi, waye ya Saraki Soja yake a tare da shi. Masu kallo, kun ji wannan tattaunawa tamu. Masu kallo, muna godiya da irin wannan dama da waɗannan manyan baƙi suka ba mu, shi Saraki Soja da kuma shi mashaƙi Autan Mamman. Masu kallo, mun gode. Wanda shi Saraki na taso shi tun daga bariki, shi kuma Autan Mamman na taso shi tun daga ɗaki yana bacci, wani ƙwanƙwasa masa ƙofa ya fito. To Autan Mamman, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu.
Sannan kuma kowa ya sani, you can see me. Kowa ya faɗi.
Gaskiya ne. To Saraki Soja, mun gode da wannan lokaci da ka ba mu.
To Aliyu Muhammad, na gode, na gode. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare.
To amin amin.
Jamus, Gurmaɗa, Kudu, kowa ɗaya ne. Sai dai in an shiga An tashi.
a yanke.
Duna gaba da yamma, dama da hauli na Ali. Zaki da kai da rinjin dambe, na faɗa maku rinjin dambe. Ali na ku hankule da shi ‘'yan dambe, Allah ba shi yin amali shi ba sa ko can. Allah ya ayo kaza. To.